Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Yakubu Bala Yakubu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Yakubu Data. A yau insha Allah sabon bidiyon mu kuma zai nuna muku yadda za ku yi enable ɗin yadda za ku cire wato ainihin fingerprint da kuka ɗora a matsayin lock na wato ainihin WhatsApp ɗinku. Yadda za ku cire fingerprint ɗin da kuka ɗora a matsayin lock na WhatsApp ɗinku. A bidiyon da ya gabata kuma mun nuna muku yadda za ku cire pin ɗin da wato ainihin kuka ɗora a matsayin lock ya zama a matsayin lock na WhatsApp ɗinku. A wannan bidiyo kuma za mu nuna muku yadda za ku wato ainihin cire fingerprint. Kamar yadda kuke gani, bari na shiga cikin WhatsApp ɗina, bari ku ga me WhatsApp ɗina zai ce mu. Bari gashi nan na shiga. Kun gani sun ce min "WhatsApp lock, touch the fingerprint sensor." Kun ga ina ta sa yaƙi. To idan an samu irin wannan matsala, ka sa yaƙi ko kuma an dai samu matsala dai, gashi ka sa yaƙi, kun gani "could not" menene menene, "could not recognize" menene, could not menene recognize, gashi nan dai yaƙi yaƙi ya buɗe. To yaya za ka yi ya buɗe? WhatsApp ɗinka ya shiga irin wannan matsalar, yaya za ka yi? Wato ainihin ka riga ka sa fingerprint ɗin kuma an samu matsala, ko hannunka wannan yatsan da ka sa ya ɗan dauje ko ya yi wani abu, ko kuma dai yaƙi ma dai shiga ma dai yaƙi buɗewa, to yaya za ka yi? To yanda za ka yi shine, da farko dai kada mu wato ainihin mu ɓata ku da surutu, za mu nuna muku wato ainihin yanda za ku yi. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗin nan, za mu so a ce ka danna mana subscribe, sannan daga bisani alamar ƙararrawa ta fito, ita ma ka taɓa ta, domin duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo makamancin waɗannan ka dinga gani. Sannan za ka yi haka ne domin ka ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku bidiyoyi makamantan waɗannan. To shin me za ka yi? To abin da za ka yi shine, da farko za ka shiga cikin settings ɗin wayarka, settings na wayarka. Da zarar ka shiga cikin settings na wayarka, ga settings na wayata na shiga. Da zarar wato ka shiga settings na wayarka, za ka ɗan janyo ƙasa, za ka je security and location. Wasu wayoyin kawai za ga iyaka security ne, to za ka je security. Kana taɓa security and location nan, za ka wato ainihin jira. Wasu wayoyin kun san security ne kawai, amma wannan wayar ka ga security and location. To za ka ɗan ja ƙasa. Da zarar ka ja ƙasa, ga wani guri an sa fingerprint, fingerprint. To za ka taɓa wato ainihin wannan fingerprint ɗin da aka sa. To da zarar an ka taɓa wannan fingerprint ɗin da aka sa, zai kawo maka nan. To abu na farko a nan shine fingerprint management. To za ka taɓa wato ainihin wannan fingerprint management ɗin ne. Da zarar ka taɓa wannan fingerprint management ɗin, sai ka jira, zai kawo ka gurin da za ka sa walau pin ɗin wayar ne, walau password, walau pattern. To ni misali pattern ne, bari na sa pattern ɗin wayata, asalin wato ainihin abin da kake wato ainihin buɗe wayar ko kuma kulle wayar da shi. To ni misali pattern ne, na riga wato ainihin na sa wannan pattern ɗin. To da zarar na saka, abin da za su nuno min a nan, wato haka za su nuno min in fingerprint ɗaya ka sa, in fingerprint. To kun san cewa dama ai da fingerprint ɗin wato ainihin kan wayar ka yi amfani wajen ka rufe WhatsApp ɗinka. To yadda za ka yi shine, dama ai akwai fingerprint akan wayar, ga fingerprint 1. To za ka taɓa wato ainihin wannan, taɓa shi za ka yi, ba plus ɗin za ka taɓa ba, shi fingerprint 1 ɗin za ka taɓa. Da zarar ka taɓa, zai kawo maka delete fingerprint da kuma rename. Sai ka taɓa delete fingerprint, delete fingerprint. To da zarar ka taɓa delete fingerprint, zai kawo maka nan delete this fingerprint, sai ka ga cancel da delete, sai ka sa delete mai jan kenan. Da zarar ka sa delete, in gani "delete fingerprint deleted successfully". Mun riga mun goge fingerprint, sai ka fita. Idan kana fita, dawo WhatsApp ɗinka. Da zarar ka dawo WhatsApp ɗinka, za ka ga wani abun mamaki. Ya kuka ga, gashi nan wato ainihin cikin WhatsApp ɗina, gashi nan har wato ainihin na cire wannan fingerprint ɗin, na dawo wato ainihin da cikin WhatsApp ɗina. Wannan shine yadda za ka wato ainihin cire ma fingerprint ɗin da ƙasa wato ainihin a WhatsApp ɗinka kai locking. To ga yadda za ka yi ka cire shi. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Kada ku manta ku yi subscribe in channel ɗin nan, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa kada makamantan bidiyo na irin waɗannan su wuce ku. Domin shawarwari ko kuma tambayoyi, za ku iya tuntuɓa ta a comment section. Kuma insha Allah da zarar kuma magana wato ainihin zan ba ku ansa wato ainihin.